أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba ɗan uwa musulmi, muna mana gaisuwa ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a yau 26 ga watan Zulhijja, hijiriya ta shekara 1441, a wannan rana ta Juma'a da muke kawo ma mai sauraro a shirin fasara huɗubar harami kai tsaye daga garin Makka, a kan harami mai alfarma na mambarin haramin Makka a wannan rana mai albarka. A halin yanzu fadilatu mu'azzin Suhail ibn Malik Alhafiz shi yake gabatar da kiran sallah na biyu, a yayin da kuma fadilatu Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim ya riga da ya hau mambari domin jagorantar wannan hudubobi guda biyu da kuma sallar Juma'a a wannan rana ta Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan shekara mai albarka. Muna fata Allah ta'ala cike mana wannan shekara da gafara da kuma rahama da samun yadda daga gare shi, ya kuma buɗe mana sabon shekara da aminci. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki abin ɗaukaka, wanda ya halitta kuma ya daidaita ta, ya kuma ƙaddarta abubuwan da yake so kuma shirye da su. Ina gode mashi subhanahu, ina ƙara godiya gare shi, ina tuba gare shi, ina neman gafarar zunubai gare shi. Shine ma'abuci godiya, alkhairi gaba ɗaya na hannunsa, kuma dukkanin al'amari zai koma zuwa gare shi. Godiya ta tabbata gare shi har sai ya yarda, kuma yana da godiya idan ya yarda, yana da kuma ƙarin godiya idan ya yarda. Dukkanin godiya kuma ta tabbata gare shi a kowane hali. Na shaida babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma na shaida cewa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, shi ne zaɓaɓɓensa kuma badaɗayensa, zaɓaɓɓe a cikin halittunsa. Ya isar da manzanci, ya kuma sauke amanar da aka ɗaura masa, ya yi ma al'umma nasiha, ya yi jihadi a cikin ɗaukar kalmar Allah iya ƙoƙarinsa, ya bar mu kuma akan wata tsari wanda yake faratas, daranta kamar yininta yake, ba mai karkacewa daga wannan sai halakaki. Salati taslimi ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa tsalkakakkun nan waɗanda aka tsalkake, da kuma matansa uwayen muminai, da kuma sahabbansa masu farar fuskan nan, da waɗanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ga tashar kiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah a ɓoye da kuma a bayyane, a kuma lokacin halwa da lokacin ɓoyewa, da kuma riko da littafinsa da shari'a da riko da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce haske a cikin duhu kuma tsira ce a cikin bata. Bai taɓa taɓewa ba wanda duk ya bi wannan tsarin, haka nan wanda ya bi kuma bai zai kuka da wannan ba. Ku yi da'a ga Allah da manzansa, wala Allah za ku zama daga cikin masu rahama. Ya ku bayin Allah, masu hankali da masu tunani duk sun ittifaki akan cewa jama'a rahama ce, rarrabuwa kuma azaba ce. Kuma duk wanda ya shiga cikin jama'a ya fiye ware shi kadai, kuma wanda ya kauce lalle hakika yana cikin bala'i. Ku sani kuma mutane uku jama'a ne, ɗaya kuma yana tare da shaidan, mutum biyu ma suna tare da shaidan su ma. Sannan tsarin ɗan adam ya kyamaci a ce an rarraba tsakanin al'umma sai ƙarfi ya ragu, kuma kowane mutumin da ya ware to wannan ya sani cewa shi mai rauni ne, amma idan ya haɗa yan uwansa kuma mai ƙarfi ne. Wannan tsari ne da muka sani da ake gina ƙasa da shi akan abin da Allah yake so kuma ya da shi, akan abin da Allah yake so kuma ya da shi ga bayansa. Allah ta'ala na cewa dukkan wanda ya saba manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana gare shi kuma bi son zuciyarsa wadda ba hanyar muminai ba, za mu karkatar da shi zuwa ga abin da ya karkata gare shi kuma mu sanya shi a wuta, tir da wannan makoma da ya samu kansa a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu daga cikin mutane uku a cikin ƙauye ko a gari wanda sallah za ta wajaba gare su su bar sallah face shi dan yayi nasara a kansu. Dan haka ku riko da jama'a, domin ku sani cewa kura tana cin kerkeci ne da ya kece shi kadai. Abu Dawud ne rawaito na hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku riko da jama'a, ina hanan ku, ana hanar ku da bin ɗaiɗaiku, domin shedan yana bin wanda yake Shine shi kadai, amma kuma shi ɗan ya nesa da mutane guda biyu. Duk wanda yake so ji daɗin aljanna to ya riko da jama'a, wanda kuma farin cikinsa ya burge shi, munana ayyukansa kuma suka bakanta masa, lalle wannan shine mumini. Imamu Tirmizi ne rawaito wannan hadisi. Lalle hakika Allah ta'ala ya tura dukkanin annabawa dan tsaye da addini da kuma ƴan uwantaka da kuma tabbatar da mutane a cure waje guda ɗaya da kuma hana su akan rarrabuwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ku riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kar ku raba. Hakanan Imamul Mufassirin Ibn Jarir Tabari ya rawaito wani daga Ibn Qatada, yake cewa Allah ta'ala yana nufin da cewa ya haramta muku rarraban juna, amma ya kwadaita da ku kuma akan haɗuwa juna tare da junanku. Allah kuma ya halatta muku ji da biyayya da kuma tarayyar jama'a. Wannan shine abin da ake so ku yadda mu kawunan ku da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya yadda muku da wannan. Babu ƙarfi da dubara sai ga Allah. Idan har kun fahimci haka, ya ku bayin Allah, to ku sani cewa al'umma wadda take wayayya ita ce wadda take kula da abin da ke baruriyarta akan abin da ke buƙatarta, da kuma haɗuwarta da junanta, da kuma ƙoƙarin kauce ma abubuwan da zai rarraba ta wajen kawo abubuwa wanda suke ba daidai ba gare ta, ko kuma ƙoƙarin tabbatar da wannan al'amura wanda yake na tsari gare ta a cikin zamantakewa ta, babu ƙabilanci wanda zai kawo mata ci gaba tare da ita. Ku sani cewa, ya ku bayan Allah, rarrabuwa wannan shine kaɗaita, ko kuma abin da muke nufi daga rabuwa daga jama'a masu tarin yawa a cikin aƙida ko magana ko aiki ko kuma wata tsarin rayuwa wanda zai tsara ma gaskiya, zai rabu da gaskiya wani lokaci kuma rabu da jama'ar, ko kuma wani lokacin kuma halayyar ɗan adam. Wannan sharri ne, ya ku bayan Allah, da za mu kula da shi. Wataƙila ya zama a cikin zuciya ko kuma ya zama a cikin aiki da gabbai. Amma a cikin zuciya wannan yana zama mummunar ɗabi'a da kuma mummunar aƙida da tunani wanda yake shaz, wanda ɗan adam zai kauce ma tsarin mutane da suke takan tauhidi da imani. Amma abin da kuma yake nufi da wannan na biyu na gaɓoɓi shine mutum yana iya kasancewa wani lokaci da manganunsa, wani lokaci kuma da ayyuka. Abin da ya shafi kuma da ayyuka shine mutum ya bar jama'a, ya ƙi bin ɗa'a da biyayya gare su ga wanda Allah ta'ala ya sanya mai jagoranci a kansa. Wannan babban babban haɗari ne da ya kamata mu kula da shi don mu ya zama cewa mun ɗauke kawunan mu akan irin wannan musibar wanda zai sanya ɗan adam ya sa kansa a cikin abin da ke na ƙi, ko kuma abin da zai zama cewa kaskanci ne ga mai aikata shi, ko ma waye kuwa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin nuna mana a cikin maganarsa da yake cewa wanda ya zara hannunsa akan da'a zai haɗu Ubangiji Allah ta'ala gobe alƙiyama baya da hujja, wanda kuma ya mutu babu wata jagoranci a kansa, wannan ya yi mutuwa irin ta jahilai. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Abinda kuma ya shafi magana a cikin wannan shine ko mutum ya zama yana magana kan fatawa ta fiqhu wadda ta saba ma tsarin fiqhun musulunci wadda aka santa, ta yi nesa da tsarin fatawa ta musulunci, wanda zai kawo abinda zai zama cewa akwai saɓani na hannun riga tsakaninsa da fatawan malaman fiqhu, wanda mutum zai kai wani matsayi inda zai dinga kawo wani abubuwa wanda suke na shaza fatawoyinsa wanda ba su da alaƙa da abin da malamai suka tafi a kansa, wanda zai kawo wani abun da ya saba maqasid na shari'a da kuma hankali ingantacce. Wannan ɓangare ne babu wani gari ko zamani da za su iya kuɓuta daga irin wannan, da za a samu wasu al'umma suna kawo irin wannan rudani da cece kuce a tsakanin mutane a wajen bayanin shari'a da kuma ƙoƙarin sanya su a cikin abin da zai kawo musu wasa a cikin addininsu. Sai kaga wasu sun keɓe gefe suna kawo ta fatawa ta su wadda ba ta musulmai gabaki ɗaya ba. La haula wala quwwata illa billah. Sannan yana iya zama keɓantuwa a wajen tufafi ma da tsari, kamar mutum ya sa kayan da suke na shuhura wanda al'ummar garinsu ba su saba sa irin wannan kayan ba, har ya zama ana nuna shi da irin wannan kayan nasa, ya keɓanta shi kaɗai da irin wannan. To ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sanya kayan shuhura a duniya, Allah ta'ala zai sanya mai kayan kaskanci kuma gobe alqiyama. Imam Ahmad, Abu Dawud ne suka rawaito wannan hadisi. Abin nufi da tufafi na shuhura wanda yake ɗaukar kai da kuma jiji da kai a cikinsa, wanda zai kai mutum zuwa ga girman kai wanda ya saba ma al'adar garinsu. Kuma ku sani mutum ya shiga cikin tsarin kuma zuhudu wanda zai sanya mutum ya fita daga tsarin al'ummarsa, to shi ma wannan duk ya shiga cikin wannan, domin magabata suna kyamatar kayan da yake na jiji da kai da kuma kayan kaskanci a tare da mutane. Sannan ku sani ya ku bayin Allah, jiji da kai a cikin aiki da mutum yake yi shi ma ya saba ma tsarin Allah wanda ya ɗaura bayansa a kai da abin da kuma shar'anta masu a cikin auratayya ma. Allah ta'ala yana cewa ku auri abin da ya muku daɗi daga mata biyu biyu ko uku ko huɗu. Haka yake ya ku bayin Allah. Lallai a cikin wannan keɓantuwar ɗan adam yake yi, wanda zai kula da wani tsari na rayuwa a cikin abin da Allah ta'ala ya bashi tsari wani tabbas a cikin rayuwar shi. Don haka ku sani a tsarin musulunci da kuma fitira mai inganci, to duka wannan al'amari ne wanda yake sanya mutum ya keɓance daga cikin mutane ta yadda zai sanya girman kai da kuma wani jiji da kai har ya kai shi zuwa ga hujumi, wanda zai sani cewa inda shi kaɗai ne al'umma za su kyamace shi, amma idan ya dawo ya yi gama gari a cikin mutane sai Allah ya ƙarfafe su, kar ya zama mutane sun keɓance a tsakaninsu wanda zai kawo musu jiji da kai. Kuma a wannan lokacin ne za ku sani cewa ɗan adam idan ya kasance akan wani tsari na tsoro ko kuma na jiji da kai, to wallahi na rantsuwa da Allah, ku sani cewa ɗabi'a ce wadda mutane gaba ɗaya suke kyamatarta. Wannan ɗabi'a ce da al'umma suke kyamatarta. Bayan Annabi Nuhu, Allah ya ƙara masa rahama, yana ce jama'a sa, yanzu kuna zuwa ma maza a matsayin abin sha'awa, kuna haramta ma kanku abin da Allah ta'ala halatta muku na mata, lalle ku mutane ne 'yan ta'adda. Ku sani irin wannan tsarurruka da mutane suke yin abin da ya keɓance daga cikin al'umma, suke yin abin da ke na ijirami na mummunan ɗabi'a da aiki, to su sani daga wannan ne Allah ta'ala ya musu ukuba da cewa ya kifar da su, sama ta koma ƙasa, ƙasa kuma ta koma sama. Allah ya musu ruwan duwatsu. Allah muna neman tsarinka daga sharrin fushinka da kuma dukkanin fushi da kake yi, da gare ka muke neman tsari zuwa gare ka ya Allah. Babu wanda za mu koma gare sai ka ya Allah. Mu Allah mun albarka da ni da ku da abin da ke cikin littafin Allah da kuma aiki da shi. Allah amfani da mu da abin da ke cikinsa. Ina faɗin wannan magana da kuke jin nake faɗa, ina neman gafar Allah gare ni da ku da kuma musulmai maza da musulmai mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafararsa, ku tuba gare shi. Lalle hakika Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa kuma mai albarka, kamar yadda Ubangijinmu yake so kuma ya da ita. Ina salati da taslimi ga bawansa kuma manzonsa zaɓaɓɓe. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku yi riko da jama'ar ta musulmai, domin a hannun Allah yana tare da jama'a, wanda kuma ya keɓance to ya keɓance ni shi kaɗai a wuta. Ko sani kuma ya ku bayan Allah, Allah kiyaye ku cewa lalle keɓancewa sharri ne gaba kiɗansa, kuma tsari ne ya sauka akan fitira ta ɗan adam. Wannan kuma wadata daga jama'a, wannan shuzuzi ne akan hanya, gafala ce wata ke haifar da gururi da girman kai da kuma rena mutane a lokaci guda ɗaya. Kuma hanyar jama'a wanda ake bi ba tsari ba ne, ma'abocinta kuma zai shiga cikin wani abu wanda Allah ta'ala baya so gare shi ba. Kuma ku sani cewa cikakken hankali da hikima da ilimi da kuma zaman lafiya shine bin jama'a. Kuma wannan tsari ne da muka sani wani al'amari ne wanda yake da cuta a cikinsa, a cikin al'amarin da ke zati ɗan adam da kuma zamantakewarsa. A ɓangaren zatiya shine mutum zai samu rauni a cikin hankalinsa da addininsa, a cikin rarrabuwa da al'umma gaba ɗaya, sai ya zama akwai ta'addanci da ya jama kansa, kuma zai sanya masa sharri a tare da shi a cikin tsarin rayuwarsa gaba kiɗanta. Kamar yadda ma'abota ke cewa idan ka saba sai a dinga ambatanka. Idan kuma mutum ya zo ya hana al'amura waɗanda suke na jin daɗi gare shi da kuma gafala akan tsarin da ake karɓar shari'a gare shi wanda ɗan adam yake tafiya a cikinta na fitararsa, to ya sani a cikin irin wannan tsari na tawasul, abubuwan da ake da su na sada zumunta, akwai wani abu mai girma da za mu gani wanda yake sanya ma ɗan adam irin wannan, wanda ɗan adam yake sanya mai keɓanta shi kaɗai yayin da yake yaɗa wani abu a ƙoƙarinsa wajen kauce ma jama'a da fitira da hankali da kuma cikakkiyar shari'a da kuma zamantakewa ta ɗan adam gabaki ɗayanta, wanda wannan zai sanya mashi ƙarshe akwai aƙiba wadda take ɗauke da tsoro ko kuma wani abin da zai samu shi na bala'i.
Idan har ya kasance irin wannan, Allah ta'ala ya zarge shi, ya zama mutum ya kauce ma jama'a ga baki ɗayanta wanda suke tare da gaskiya. To wannan shine galibin abin da muke gani a kowane zamani da kuma kowane lokaci. Sai dai mu sani cewa a wani lokacin kuma ana samun irin wannan ya keɓance ma mutane, ba ko da yaushe ba, domin a wannan ƙarshen zamani da muke gani muna kallon wani lokaci zai iya zama abin godiya ne ma mutum ya keɓance shi kaɗai idan ya ga fitina, kamar yadda nusu suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu irin waɗannan da yawa, don haka yayin da saɓani da kuma saɓon Allah ya yi yawa, to mutum ya koɓo a gefe, kamar yadda muka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗaya daga cikin ku yana jin tsoro ya zama cewa mafi alkhairi, ɗaya daga cikin ku yana jin tsoron ya zama cewa mafi dukiyar ɗan musulmi shine dabbobi da zai dinga bin tsakanin duwatsu yana kiwo a can, yana guje ma addininsa saboda fitina. Imam al-Bukhari ne rubuto na hadisi, kamar yadda kuma hadisin Huzaifa, Allah ƙara masa yadda, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke musu wacici da cewa lalle ƙarshen zamani zai zo a ƙarshe, sai yake cewa ya Rasulullahi, me zaka mu umarni da shi idan wannan ya same ni? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka kusanci jama'ar musulmai da kuma shugabansu. Sai na ce idan babu shugabanci kuma babu jama'a? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min ka koma gefe, ko da kai kadai ne zaka koma gindin bishiya har mutuwa ta same ka kana kan imaninka. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito hadisi. Allah, muna neman tsarinka daga fitina, abin da ya bayyana gare ta da abin da ya buya, kuma muna neman tsarinka ya Allah daga saban manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana gare mu da shari'a, kuma mu bi hanya wadda take ba ta muminai ba. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan addininka da kuma lizimtar al'ummar musulmai da kuma jama'a da shugabansu har mu koma zuwa gare ka, ba ma tare da cikin waɗanda suke sabawa da kuma canza addini. Dan haka ku yi salati taslimi ga fiyan halittar nan wanda Allah ya tsalkake, Muhammad ibn Abdullah, ma'aboci wannan tafkin nan, kamar da Ubangiji ya umarce ku akan wannan wanda ya fara da kansa kuma ya umarci mala'ikunsa akan wannan. Allah kuma ya shirye da ku da wannan, ya ku muminai. Allah ta'ala yake cewa ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi gare shi. Allah ƙara salati taslimi ga bawan kuma manzanka Muhammad, wannan ma'abuci farar fuskan nan da kuma babban matsayi. Allah ka yi yadda ga khalifofi na guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da kuma sauran sahabbai na annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma tabi'ai da waɗanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ga tashin kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da kyautayinka da karamcinka, ya ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskanta da shirka da mushrikai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka da kuma bayinka muminai. Allah ka ba marayukanmu jin tsoronka kuma ka amintar da su, ka tsalkake su ya Allah, ka tsalkake su, ka tsalkake su ya Allah. Kai ne mafi alkhairin tsalkake su, kai ne majibincin lamarinta ya Allah. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara muna shugabanninmu da masu kula da al'amuranmu, sanya jagorancinmu a hannun wanda ya tsoronka kuma yake bin yaddarka ya ubangin talikai. Allah ka datar da shugabanmu ga abin da kake so kuma ka yarda da shi daga manganu da kuma ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka gyara masa tsarinsa ya zal jalali wal ikram. Allah ka datar da shi da yarimansa ga abin da yake maslaha ga bayi da kuma gari. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim ya tsaya da wannan huɗuba da ya muna akan lizimtar jama'a da kuma haɗarin da ke cikin rabuwa da jama'a, kamar yadda malam ya kawo mana ayoyi na Alkur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam suke bayani akan muhimmancin haɗuwa da jama'a da sharrin da ke cikin rabuwa da jama'a. Domin haɗuwa da jama'a alkhairi ne, rabuwa da su kuma fitina ne da bala'i, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sahabinsa mai albarka cewa ka kasance ka lazimci jama'a da kuma shugaban jama'a na musulmai. Ya ce ya Rasulullah, idan kuma babu shugabanci na musulmi, babu kuma jama'a mai tsoron Allah, ya zan yi? A nan ne kaɗai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar mutum ya keɓe shi kaɗai, ya koma yana bautar Allah subhanahu wata'ala a gindin bishiya ko kuma a cikin daji, in ya ga cewa cikin birni saɓon Allah ya yi yawa a wannan wajen, to shine kada inda musulunci ya yadda mutum ya keɓance ba tare da al'umma ta musulmai ba. Idan mutum ya kasance a cikin tsarin addini, to ya gode ma Allah. Kuma baya daga cikin tsarin musulunci mutum ya keɓance kansa shi kaɗai, ya ce ba zai bi al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shugabancinta ba. Wannan bala'i ne da kuma fitina da rarraba kawunan al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala muna umarni da ayar da malaika a cikin khutba, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya masa habbai, har yake ga musu cewa wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah subhanahu wata'ala a gare ku yayin da ku kasance ɗaiɗaiku, amma daga baya kuma fa'allafa baina qulubikum, Allah ta'ala ya haɗa zakatansu. Wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wata'ala, zama al'umma suna dunkule a waje ɗaya. Rarrabuwa ba alkhairi ba ne ya ku uwa musulmi, sawa'un a cikin gidaje ne ko kuma a waje ne ko a daji. Baya halatta musulmi su dinga rabuwa da junansu. Rarraba kawunan al'umma fitina ce kuma bala'i ne. Allah baya son wannan, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son wannan. Idan muka duba, mala ya kasa huɗuba a matakai daban-daban. Shuhura ma da mutum zai nema a cikin al'ummarsa ta daga cikin irin tsarin rabuwa da jama'a. Mutum ya zama duk inda aka zauna shi ake ambato, duk inda aka zauna shi kaɗai ake magana, to wannan shi ma yana daga cikin rabuwa da jama'a. Domin ba kai kaɗai ba ne jama'a, al'umma da yawa jama'a ne. Ka bari a ambaci mutane da abin da Allah subhanahu wata'ala ya musu na baiwa. Ba kai kaɗai ba ne mai baiwa da zaka danna kowa ka nuna kai kaɗai ne Allah ya ba ma dama, sauran mutane ba su da dama ba. Kazalika mutum ya sa tufafin da duk inda ya wuce sai an nuna shi saboda ya saba ma jama'a, a ce wani shi ne kaɗai mai iri kaza, daidai da sanya tufafi waɗanda za su zama da shi za a dinga kwatanta mutum. Malamai na cewa wannan shi ma ba daidai ba ne a ce wani mai irin kaya kaza ɗin nan, sawa'un na ɓangaren ado ne ko kuma na ɓangaren talauci da ƙasƙanci, mutum ya dinga yin zuhudu ta yadda zai sanya kaya makaskanta a cikin al'umma har ya kai ga ana ba da misali da shi. Mun ji malam da ya kawo sa matsayin nau'i shi ma ne na ƙaurace ma jama'a ta tsarin abin da al'ada take tafiya a kansa. Haka na a wajen auratayya, kada mutum ya saba ma Allah ya yi abin da mutane ba shi suke yi ba a wajen tsarin aure, shi ma wannan nau'i ne na ƙaurace ma ɗabi'un jama'a. Kazalika daga cikin abubuwan da malam ya lissafa akwai ƙoƙarin yin kangarewa ga fatawa ta malamai wanda suke jama'a sun yi fatawa ta fiƙihu, amma wani ya koma gefe ya yi ƙoƙarin saba ma wannan fatawar da ƙirƙirar wata fahimta ya ce al'umma su su bi wannan fahimtar. To shi ma wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya kyamata, Allah kuma ya ƙi ya yi tsoratar a kai, ya zama kada ka raba kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake mustahabi ba daidai ba ne ka dawo ka ce dole sai an bar wannan mustahabi an koma zuwa ga wani mustahabi naka, ko kuma abin da yake yin sa laifi ne, wancan kuma da kake kiran mutane gare shi ma laifi ne, ka ce duka sai dai abu wancan laifin a dawo zuwa ga naka laifin. Shi ma wannan kaurace ma jama'a ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wannan. Abubuwa da dama da malai lissafa a cikin wannan khutba wanda suke nuni akan kaurace ma jama'a, cewa wannan Allah ta'ala baya son wannan, kuma Allah ya kyamaci wannan. Haka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci wannan kuma baya son wannan. Da haka mutane su nemi yardar Allah subhanahu wataala a cikin duk abin da suke zama komai da suke yi, su lizimci wannan ayar da Allah ta'ala yake cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya sanya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama tsaka-tsakiya, kar ta zama mai wuce gona da iri, kar ta zama kuma mai wuce gona da iri ko kuma mai karantawa wajen sauke wajibinta. Duk abin da zaka yi ka zama mai tsaka-tsakiya. In abinci ne ka ci tsaka-tsakiya, in tufafi ne ka sa tsaka-tsakiya. Kada ya zama ko da yaushe kai kyas kake, kwalkwal kake, baka iya sanya tufafi na tsoron Allah sai dai na shuhura, na cewa wane yana sanya kaya masu tsada, kullum kai a masu tsada kake. To wannan shi ma saba ma jama'a ne, ba burgewa bace, sabo ne na Allah subhanahu wataala wannan. Ko kuma a ce mutum yana da wadata amma kullum kayansa ƙananan kaya ne na kaskanci yake sawa, wanda suke nuna wai a ce shi mai tsoron Allah ne baya sa kaya masu kyau. To shi ma wannan yana daga cikin abin da aka gudu ba a tsira ba. Malam yayi magana kan wannan shi ma da cewa dan adam ya zama mai tsaka-tsaki a cikin al'amuransa domin ya samu yardar Ubangiji subhanahu wataala a cikin al'amura na ibada da kuma al'amura na rayuwa.
Dan adam ya tsakanin al'amarin ubangijinsa da yake zama cewa idan ya yi abin da ke daidai, Allah ta'ala zai ba shi lada. Da haka muna neman Allah ta'ala ya fi mana, ya gafarta muna. Allah sa mu cika wannan shekara kuma da ayyuka na alkhairi, mu buɗe kuma sabuwar shekara kuma da ayyuka na alkhairi ita ma. Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairin da ke wajen ka ba mu, ka tsare mu daga sharrin da yake tare da mu da kuma sharrin da kake jarabtar bayi da shi. Ya Ubangiji Allah, mu bayinka ne, kai ne mahaliccin mu, mabukata ne gare ka, kai ne mawadaci gare mu. Ya Allah, ka buɗa muna rayuwar mu ta zama alkhairi a cikin ta yana da yawa, ka rufe mana kuma sharruka a cikin rayuwar mu. Ya Ubangiji Allah, kai ne wanda kake amsa roƙon bayi. Ya Allah, ka amsa muna. Ya Allah, ka hana mu yin abin da zukatan mu ke so, ka ɗaura mu kuma ka abin da shine kake ganin daidai gare mu, ya Allah, kuma zai zama daidai gare ka, ya Allah. Allah, ma neman gafarar zunubanmu wanda muka gabatar a cikin wannan shekara da kuma za mu gabatar a matsayin mu na 'yan adam waɗanda ba su iya kuɓuta daga saba maka. Ko yaya sabo yake, ɗan adam idan ba ka mai da shi ba asumi, ya Allah, ba zai iya kuɓuta daga gare shi ba. Ya Ubangiji Allah, ka yafe mana, ka gafarta mana, ka yi mana aminci a cikin dukkanin al'amuran mu na rayuwa. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu alkhairin da yake wajenka, kar ka haramta mana saboda sharrin da ke wajen mu, ya Allah. Ya Ubangiji, kai ne ake roƙo ka amsa, ake kaskantar da kai zuwa gare ka ka karɓa. Ya Allah, muna masu kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah, ka yafe mana, kai mana rahama, ka gafarta mu iyayenmu da shugabanninmu da malamanmu da al'ummar musulmi maza da mata. Ya Ubangiji Allah, ka amintar da mu daga abin da muke tsoronsa. Ya Allah, muna neman tsarinka daga dukkanin fitina ta rayuwa da ta mutuwa, zahirinta da baɗininta, abin da yake mai tsanani da abin da ba mai tsanani ba. Ya Ubangiji Allah, ka kawar da shi gare mu. Ya Ubangiji, abin da ka ba mu ka sanya mashi albarka. Ya Allah, muna neman tsarinka daga dukkanin sharri a cikin iyalinmu da dukiyoyinmu da mutuncinmu da rayukanmu da addininmu. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mu akan waɗannan al'amura, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta da kuma mummunar makoma, ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.